Amma ɗagawa motar nan Aliyu, sai Aliyu sa riga ta.
Aliyu.
Sai Aliyu sa riga.
Tun daga ina? Tun daga Bini.
Eh. To wahala ta yabuwa na tabbata da wallahi matsa wannan za su kashe mu. Ko da tsawon rayuwa ne kawo yanzu, sai dai ko ni kawo yanzu ban mutu ba, to ya ko a lokacin nan ba zan mutu ba.
Gaskiya.
Sai dai wahala.
Ƙwarai.
Kaji matsala tsakaninmu da Kudawa.
Sani, a lokacin Bahagon Dutsen Mari.
Gida.
Shi ma ana ganin ya ishi kowa, ya gagari kowa.
Kaucin ya.
So duk wani wanda ake son ya bige a ɓangaren Jamus ne, a ɓangaren kudu ne, babu wanda Sani bai bige ba.
Ga wannan Bahagon Dutsen Mari lokaci ko? To Bahagon Dutsen Mari, bari na gaya maka da kuma.
Na'am.
Bahagon Dutsen Mari, akwai dutse ne a Mari ɗin. Turawa sun zo sun karanta, sun duba, sun duba, ba inda mutum zai hau dutsen nan. Amma shi sai ya gani can saman dutsen nan yana wanka da jini.
Shi kuma irin ta tambaya kenan.
Eh. Ni da ban ga magana ce mai, to wai me a saman nan? Ya ce zo kusa. Kaga da ya maka? In dai sai na gani kawai a saman.
A saman dutsen.
Ƙwarya ƙwarya ga sunan cike da jini ta kai ƙwarya ta ƙwarya ƙwarya ta jini ta kai kusan 10.
To amma Sani, an ce duk wanda ya hau dutsen nan yana mutuwa.
Yana mutuwa.
Ko faɗin mutane na.
To lalle dutsen nan kawai in dai ba Bahagon Dutsen Mari ba wanda sai ya haushi.
Amma kai lokacin nan ya yadda ma.
Ya yadda min.
Ya riƙa hannunka.
Ya riƙa hannu mai sama.
Kun ka je saman dutse.
Ƙwarai.
To wannan dutsen kenan duk wata tambaya da mu'ujiza kai tana saman dutsen kenan.
Komai za ya saman dutsen nan. Kuma a tsirara zai yi wankan ba tare da ko kamfai ko abin a tsirara. Sannan kuma na Mari, Bahagon Dutsen Mari, kaga ai ba za ka taɓa gani a cikin gayi gayi sosai sosai ba.
Ba ya gayi kenan.
Ba ya gayi. Saboda mugun asirin shi. Sallan ma bata baye shi ba. Bata
Sai an ga dama.
Sai an ga dama. Saboda na mai zaman ce da in ka je kai sallah. Ya ce in ni sallah wasu abubuwan za su lalace ne. Ɓangare na. Kamar irin su Ali Kwanan Ganuwa. Ka yi wani kura ko?
Wasu 'yan dambe da yawa ana zargin kawai a saboda wannan sana'ar da suke yi ita take hana musu sallah baki ɗaya.
Kwarai kuwa. Saboda haka na yi wannan lokacin da asiri ya shige ni sosai. Ba na yi sallah. Duka lokacin da mahaifina bai gane ba. Daga baya mahaifina sai ji labari ya ce me yasa ba ka sallah ba? In kana sallah ka ci gaba.
An yi ci gaba. Gaskiya ne.
Ka kama wani kawai abun nan, idan ba kama sallan nan, in ba kama wannan ka watsa ba, in baka watsa da wani abun ba, to ba za ka taɓa tasiri mai ƙwarai ba.
Ba a samun ci gaba.
Ba a samun ci gaba.
Gaskiya ne.
Zai magana mahaifi kuma ai.
Sani, akwai wani ɗan dambe wanda ya yi dambe a lokacin ku. A Ɗan Gero, Ɗan Gero yake?
Ɗan Gero.
Ɗan Gero yana raye ko?
Na, Ɗan Gero ya mutu.
Shagon, to shagon Ɗan Gero ne yake raye.
Shagon Ɗan Gero?
Eh.
Ya rasu.
Shago ne fa.
Kuma shagon Ɗan Gero ba.
Shagon Ɗan Gero abokin fa Ali Zuma.
Allah ya mutu. Birnin Kebbi yawan dambe aka taɓa ina an tace shi aka samu matsala. Ya mutu.
Na'am.
Dan ya mutu bai wuce wata 2 ba, sai wannan Bahagon Musan Kaduna shi ma ya rasu. Shi kuma Bahagon Musan Kaduna mai ya kashe shi? Madara.
Su kudaye.
Eh, su kudaye. Ka san an sa mata madara ko? Madara ne aka sa mai matsalar nan.
Eh, wadda ake ganin ƴaƴa a ciki.
Sai yana sha kawai sai bacci ɗauke yi. To wannan madarar ka tana barin ruwa, in ka tana barin ruwa da bango, sai madara ta wuce mai makoshi. Ta wuce a jikin shi. Tana yawa a ciki, ka san ka katsa hanci za ta yi. To ka ji mafarin mutuwar Bahagon Musan Kaduna. Madara ta kashe shi. Amma Bahagon Musan Kaduna ya ba wanda ɗan mada na mada ya kawo kuka da hawaye irin Bahagon Musan Kaduna. Da hawaye suke na kuka.
Akan bai jin daɗin wasa.
Bai jin daɗin wasa da shi. Ko kaɗan bai ba ya kowa, ko kaɗan bai ba ya kowa, bai samun damar shi.
Sani, a matsayin ku na 'yan Gurmaɗa, a gida ana ganin kun fi kowa dambe tsakanin gida da gida.
Tsakanin gidan nan da gidan nan mun kowa dambe. Sannan mu a Gurmaɗa idan yaro haka ya tashi, idan faɗa da ɗan uwan shi, ya ɗauko icce za mu anshi.
Na'am.
A take ba mu rabon haɗa.
Sai dai sa hannu.
A take wannan duk buge wani haɗa ya ƙare.
Wannan ka bige shi hankuri.
Yi hankuri.
Ya ɗauki kaddara.
Ya ɗauki kaddara. Wa junan ma ba mu raga mu junan mu.
An ce ƙanana tun suna 'yan ƙanana kuka.
To ni kowane tayi ni ban san wani abu wayan kama mutum da kokowa ba.
Na'am.
To wani tayi ban san wani abu wasa ta yara, yan yara ne kamar yaro da yaro na faɗa. Ni na san dai kawai da hannu na in bugi mutum. Ban san wayan kama da kokowa ba ko wani ɗauko abin bugun wani. Hannu zan sa.
Ka naushi mutum.
Kuma tun ina da ciwon tayi da wannan. Tun ina ɗan ƙarami. Na tayi da wannan.
A irin wannan damben da ake yi, shin sai can cikin ainihin ɗimbin Gurmaɗa ake yi ne ko kuma a'a har da nan wajajen Gwandu ana yi ne?
Kamar irin wanda muke yi can wajajen mu?
Eh, wanda ake gida da gida.
Eh, to ɓangaren Gurmaɗa ne. Kamar wannan anguwar. Anguwa ce nan ko? To akwai ƴan dambe, sai ƴan dambe wata anguwa ta zo su zo inda kuke. Kuna Gurmaɗa fa babu Jamus a ciki. Ku zo ku yi wasa. Kasan muna wasa ko a cikin dare.
Har cikin
dare muna wasa yin. Kamar ana kokowa, kokowa kaka ta kama ko?
Eh.
Ba ana kokowa ba?
Na.
To mu muna yin haka ne.
Idan an riga an kai kaka, Eh, an yi ka ci gero.
Kaka aka ci gero. Eh.
Sai a zo tsakanin wannan gari da wannan gari sai a taho a aza wasan dambe kenan.
Kwarai kuwa.
Inda daddare aka samu lokaci, in kuma da yamma an ka samu lokaci, kowane lokaci ana tahowa a ci gaba da yi.
A ci gaba da yi. Insha Allah.
Akwai Tarasa wadda ake ganin kamar a nan dai ƙauyukan Kebbi, kamar ta fi kowa 'Yan dambe, yawan 'yan dambe da tarihi, da tarihin dambe.
'Yan dambe. Eh, to ai
Don Tarasa ma kamar a ce ta fi Birnin Kebbi tarihin Don Birnin Kebbi babu wani wanda aka cewa ga ɗan cikin garin Birnin Kebbi wanda aka cewa ga
dambe. Ta yi nesa, ta fi. Yauwa, to in ba ɗan Bahagon Musa, ɗan Bahagon Birnin Kebbi ba, waye ne shi? Kana ɗan Bahagon Musa Birnin Kebbi ko? To a ɗan cikin gari ne. Ka ji labarin ne.
Eh, a cikin garin Birnin Kebbi yake.
Yake yin.
Na'am. To shi a lokacin duka suna buga damben gida ko kuma a'a, shi a lokacin sai dai irin Jamawa su iske su? Na san Jamawa ba su son zuwa Birnin Kebbi.
Ba son zuwa Birnin Kebbi. Saboda duk wanda ya shiga, Mamman ne ya shiga kai, ya shiga Kebbi kawai ya yi suna. Mamman ne kawai ya ratsa wurin nan, ya shiga Birnin Kebbi. Ya buge mana iyayen gidajenmu. Shi ne ya suna, iya suna. Shi kaɗai ya shiga gurin, abin da ya shiga Gurmaɗa ya hito lahiya lau.
To shi Mamman lokacin da ya zo bai faɗi ba har ya hito?
Wani Mamman?
Eh.
Bai faɗi ba. Kaga ya ci Ƙaton Makera.
Na'am.
Ya ci Bagudun Tarasa. Ya ci wannan Reza Bunza. Ya ci Mai Ɗan Gatari.
Su Gundumi.
Su Gundumi. Duk wannan Mamman cikin lokaci guda ya Su Balan Bakoshi.
Su Balan Bakoshi.
Duk lokacin guda ya mana wannan aiki.
Kuma gidan ku ya iske?
Cikin gidanmu ya iske. Cikin gidanmu, cikin gidanmu. Kamar zuwan Jafaru Kura ne a Sokoto. Ai zuwan da ai ya buge maza, amma ya to bai hawa.
Abin da ya rage 38,000.
Ba buge ba.
38.
Akwai wata waƙa da Mai Turare ka yi, inda yake cewa Mamman ya bige Garban Taka Lafiya, an kai shi asibiti, an ba shi gado. An kira likitocin Hausa sun bincikai sun duba.
Sun ce ba san ciwo ne
ba. Ba san ciwo ne ba. Sun ƙara dubawa, sun ce ba san ciwo ne ba.
Suka ce alama yaro ko kawar mai yauna mashi na alikwai kawar da yiwa da zari bi jiki.
A lokacin nan shin damben ne aka buga wannan matsala Garba ya same ta, ko kuma a'a dai washi ɗaya ne irin na mawaƙi?
Washi ne na mawaƙi.
Ba a yi damben ba lokacin.
An dai dambe amma ba
Amma wannan al'amarin bai kasance
ba. Bai kai mawaƙi da ya koɗa ko mawaƙi ne, ka san karuwa da mawaƙi. Yana tura, yana yi maka waƙa, abin da ma bai yi ba.
Abin da ba a yi ba ya ce an yi.
To me kaga in kaga nan zai zuga ku ne. Ko ba haka ba?
Kuma sannan in hina son